Ita wannan tafiyar ta wata ɗaya, wacce aka fara ta ran 7 ga watan Nuwamba aka kare ta a ran 6 ga watan Disamba shekarar 2021, ta kai mu ƙasashen Afirka guda uku ne da suka hada da ita Nijar da Kamaru da kuma ƙasar Ghana. A cikin waɗannan ƙasashen guda uku mun ziyarci birane guda bakwai da suka hada da Niamey da Zandar a Nijar, Yawunde, Ngandare da Duwala a Kamaru, da kuma biranen Akala da Kumasi a ƙasar Ghana. A cikin wannan birane mun samu mun kai ziyara ta ban girma da karamawa akan tashoshin rediyo da talabijin guda 17 da ke alaka da tashar nan tamu ta gidan rediyo Muryar Amurka, inda shugabannin waɗannan gidajen rediyon da talabijin suka bayyana gamsuwarsu sosai da irin alaka da cuɗanya da ke gudana tsakaninsu da ita Muryar Amurka ɗin. A duk inda na ce an yi fira da ni a lokacin da ake watsa shirye-shirye kai tsaye, inda mun aka tambaye ni abubuwa da dama da suka shafi harkar tsaro a yankin Sahel al misali, da kalubalen da kafofin watsa labarai suke fuskanta musamman a kasashenmu na Afirka, da shirye-shiryen sashen Hausa na Muryar Amurka, da kuma ko ba a faɗa ba makasudin wannan tafiyar tawa.
A matsayinka na wato madugu kuma kusa a aikin jarida ta duniya.
Da yawa daga cikin waɗannan gidajen rediyo da ke alaƙa da ita Muryar Amurka ɗin, kamar gidan rediyo da talabijin na RTT da Kanal Turuwa na birnin Yamai, da tashar talabijin ta Gaskiya da ke birnin Zandar, da kuma tashar talabijin ta CRTV, da kuma gidan rediyon MB na rediyo da ke Yawunde, duk sun nemi Muryar Amurka ta ƙara musu shirye-shirye, musamman wanda suka shafi nishaɗantarwa da harkar wasanni, domin su ƙara ga shirye-shiryen da suke daman ɗauka. Ita tashar rediyo ta MB1 da kuma tashar talabijin ta Ariana, wanda a yanzu suna ɗaukar shirye-shiryen Faransanci ne kawai, su nemi cewa a basu shirye-shiryen Hausa domin su samu sababbin masu sauraro. Ko bayan wannan gidajen rediyo da ke alaka da Muryar Amurka da muka ziyarta, har ila yau Allah ya ba mu sa'a samu wasu sababbin gidajen rediyo da talabijin guda 14 da suka bayyana buri da sha'awar cewa suna son su kulla ta irin wannan dangantaka da gidan rediyo Muryar Amurka din. Wannan sun hada da tashoshi guda bakwai a Kamaru, huɗu a Ghana da kuma uku a can jamhuriyar Niger. Burin da suka bayyana na cewa suna son su yi alaka da gidan rediyon Muryar Amurka ya nuna irin karimci da wato farin jini da mutane suke ɗaukata wannan gidan rediyo ta Muryar Amurka da shi. Wannan tafiya ta ba mu damar shirya tarurruka masu dama a biranen da muka ziyarta. Al misali, a birnin Yamai mun shirya taro ne na musamman domin jin ra'ayoyin mutane kan batun matsalar tsaro da ake fuskanta a ƙasashenmu na yammacin Afirka. A birnin Zandar an yi taro ne kan matsalolin mata. A Duwala Kamaru an yi magana ne game da yunkurin wasu na raba wannan ƙasar gida biyu. A kuma sun gane kuma bututuwan matasa ne aka tattauna a kansu.
Wato duka al'umma waye musu kai, domin sojina suna da nasu nauyi, mu kuma farar hula muna da namu.
Yanzu in kuka duba a cikin nan jihar Damagaram, manya-manyan ma'aikatu sun kai 10 wani abu, amma jagoransu mata guda biyu ne na sani. To sauran damine ne ba a iya kashin nan a yi zamanto mata akwai, maza akwai.
A biranen Gandare da Duwala na ƙasar Kamaru, ƙungiyoyin mata da dama sun zo sun kawo mana ziyara domin su bayyana matsalolinsu kuma su nuna farin cikin su kan nasarorin da suka samu na tunkara wasu daga cikin waɗannan matsalolin da ke fuskantar mata.
Daga watan April.
Firar da muka yi ta musamman da shugaba Muhammad Bazoum na Nijar da kuma tsohon shugaban Nijar Mamman Usman a birnin Yamai ta taɓa abubuwa da dama da suka hada da matsalar hari da kuma yaƙe-yaƙen da ake da Boko Haram, da matsalar cutar nan ta COVID-19, da kuma tashe-tashen hankulan da suka kai ga juyin mulki ko kuma yunkurin juyin mulkin da aka yi ko aka so a yi a ƙasashe irin su Gini da Mali da Sudan da Nijar ɗin kanta da kuma Chadi.
Ban ƙalubale namu yau shine kalubalen tsaro, ƙarancin tsaro, musamman tunda 'yan ta'adda sun sake salon nasu.
A lokacin wannan doguwar tafiyar da ta hada da wata tafiya da muka yi kan jirgin ƙasa ta awa 17 daga birnin Yawun da zuwa birnin Gandare a Kamaru, da kuma zaman mota na awa 15 da muka yi daga birnin Damagaram zuwa Niamey a can jamhuriyar Nijar, mun ga da yawa daga fannonin waɗannan ƙasashe uku ɗin. Mun ga manya-manyan biranen su, mun ga dazuzzukan su da yankunan su na karkara.
Mun ga abubuwan sana al'adu, mun ga har da kasuwannin nama da wuraren cin abinci iri-iri. Tasirin Muryar Amurka da kuma sashen Hausa na Muryar Amurka wato a fili yake idan kaga irin tarbon da muka sha a duk inda muka je. Har ila wannan tafiya ta zama alheri dangane da tallata shirye-shiryen da Muryar Amurka take gabatarwa da kuma musamman namu na sashen Hausa, domin ta ba mu damar tattauna da kuma ilmantar da mutane game da shirye-shiryen namu da kuma shirye-shiryenmu da ke zuwa nan gaban Allah ya da. Sannan kuma mun ji daga wurin su jama'a ɗin kan nasu bukatu dangane da yadda suke son shirye-shiryen da kuma abubuwan da suke son a gyara ko a canja ko kuma a ƙara. A duk inda muka je mun rarraba kayan Muryar Amurka da yawa domin mutane su samu tsaraba.
An increase.
Wannan tafiyar tamu ta samu kulawar gidajen rediyoyi da talabijin na masu zaman kansu da yawa wanda suka ba da labaru ko kuma mu ce suka warwatsa labaru iri-iri a dukkan ƙasashe ukun da muka je dangane da wannan ziyara din a harsunan Hausa da kuma Faransanci.
Après le Nigeria, le Niger
A ƙarshe, wani alheri da wannan ziyara ta ba mu damar samu shine cewa ta ba mu damar farauta da kuma samo sababbin matasa zaratan 'yan jaridu waɗanda za mu yi amfani da su domin ƙara yawan wakilan da muke da su da kuma ɗaukar ma'aikata nan gaban Allah da musamman wakilai ɗin, ko musamman a ƙasashe irin su Ghana da Kamaru, inda a yanzu wakili ɗaya kawai muke da su a kowace ƙasa. Muna ganin akwai alheri mai tarin yawa da za a samu in Allah ya daga wannan tafiyar da muka yi, wanda zai hada da sababbin shirye-shiryen rediyo da talabijin da kuma dandalin intanet na sassan harsunan Hausa da Ingilishi da kuma Faransanci. Kuma za mu ga cewa an samu ƙarin shirye-shiryen da za a ƙara a dukkan waɗannan sansuna ɗin nan, kuma sannan za mu samu damar ƙara yawan ba da kulawa da ɗauko labarai daga ƙarin su waɗannan ƙasashe ɗin tun mun ƙara yawan wakilanmu, sannan kuma za mu ƙara yawan masu sauraronmu a sanadin haka.